Ina kike? Daga ina kike yanzu?
Amsa sallama tukunna mana, Mustapha.
Shine nace daga ina kike?
Wallahi anguwa na je.
Ban gane anguwa kika je.
Eh, anguwa na je, na je gaida Anti Habiba. Ba ta da lafiya, kwana ta 3 aka kwanta da ita asibiti. Ni kuma ban samu na je duba ta asibiti ba, shi yasa na ce to bari in je in duba ta a gidan yi mata sannu ya jiki.
Wai ke Humaira, dan Allah me ke damun ki? Kullum baki da ce kin ce ga inda zaki je? Ba za ki zauna a gida ba, kullum ke ce gidan wance, gidan wani, gidan antuwa ne, gidan kawuwa ne.
Haba Mustapha, zumunci fa na je yi. Kana son datsa zumunci tsakanina ni da ƴan uwana ne?
Zumunci? To haka Allah ya ce mata aure ta dinga yi? Kullum tana titi? Kullum ta fita nan, ta fita nan, ta fita nan, ta tafi nan? Ni fa ba ka kasa gane miki fa gabaki ɗaya fa rayuwar ki ta canja tun lokacin da wannan kawar taki Zubi ta zo garin nan.
Allah sarki, zargi haramun ne. Yaushe rabon da in ga Zubi? Wallahi tunda na ganta so biyu ban ƙara ganin ta ba wallahi. Allah ba mu haɗu da ita ba.
Ko so nawa ta zo, ko so ɗaya kika ganta?
To kai haƙuri, ba za su sake ba.
Ai ya kamata mu tsaya mu kare mutuncin aure, mu kare dokokin da Allah ya kafa mana akan aure. Ta dalilin wannan fa, ta dalilin ki zan iya shiga halaka. Ta dalili na ki ma za ki iya shiga wuta. Wannan wace irin rayuwa ce? Amma ina so ki sani fa ni dama fa wannan auren fa da muka yi fa Allah ne fa kaddara shi za a yi shi. Umarnin iyayena na bi.
Haba Mustapha, me kake nufi ne? Ni ma fa mahaifiyata takura min taifan aure ka. Yanzu kana so ka kifa min wayansu hujjoji ne saboda wayannan maganar da ka faɗa ko? Dan Allah kai haƙuri, bari in je in ɗora maka abinci saboda na san kana jin yunwa ko?
Wanda zai shi zan zauna ina ta jiran ki. After da kin je kin yi wannan ɓata lokacin naki da kika yi a wajen gantalin ki.
Ya haƙuri, Allah ce zuciyarka, bari in je in ɗora maka ko da indomie ne. So sorry.
Wallahi kana hutawanka.
Zubi 'yan mata. Gaskiya yau kin fi kowane lokaci kyau wallahi.
Ra'is kenan. Gaskiya ka fiye zolaya wallahi. Ina abin yake?
To ai ni baki sani ba. Ai ni kin fi min duk wasu 'yan mata da ke tunani a rayuwa a duniya. Ai ni kin fi min su. Eh?
'Yan mata gaba ɗaya?
Eh?
Kar fa ka manta su 'yan mata fa sabon jini ne. Ga kuɗi ga ƙuruciya.
Cap. She ba za ki gane me ake nufi ba. To ke in banda abinki, kar ki fa ki manta. Ke iya namiji ɗaya kike tsayawa. Ita fa mace irin 'yan matan nan fa buwancan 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 ba fa sa iya tsaya fa a namiji ɗaya. To kin ga a wannan lamari kin ga wani abu zai iya zuwa su je su kwaso cuta, wani abu ya zo ya faru, ni ma ya faru da ni kenan.
Gaskiya kana da wayo Ra'is. Wato barikin ma 'yan dabare dabare ake mata kenan.
No, ba haka ba ne, kin san ita bariki allangero ce. In baka tsaya ka taka ta ba sai ka je ka samu problem. Yanzu baki san me ba. Yanzu akwai wani yaro yana nan, yaro na ne a cikin shago.
Eh.
Sunansa Nice. Kwanan ne ya zo Kano. Amma wallahi in gaya miki da ibru ɗin 'yan matan nan yanzu haɗa ne da shi a sabon gari.
Eh.
Wallahi tallahi, to ke in mutum bai irin wannan 'yan dabarun ba ya zai yi?
Gaskiya kace wannan shahararre ne ya fi mu shahara.
A kai tun yauce ha ba. Tun yauce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu Hajiya.
Sannu da aiki, yau sannu. Ina matar gidan take?
Ina zaton tana kicin.
To da Allah yi mun magana da ita.
Ba damuwa Hajiya.
Baƙuwa babba. Barka da zuwa.
Barka dai.
Ke ce a gidan nan yau?
Wallahi ni ce, kina can kina ta aiki a kicin.
Wallahi tallahi. Bilki?
Na'am Hajiya.
Yauwa, da Allah kin san na haɗa kaya wanki a waje ko? Dan Allah ki je ki haɗa su gaba ki ɗaya ki wanke musu, da Allah ina buƙatan su yau. Kin ji ko?
To ba damuwa Hajiya.
Daɗi na da yake ‘yar hannu ce. Kin san wa'innan masu aikin idan kana magana a gabansu sai ka shuka a idon makwarwa baka sani ba.
Ai in gaya miki a ankare da ita nake, ido na kar yake yana kallon ta.
Ya kamata.
To, da labari ne?
Labari ai yana wurinki tunda sai kin motsa zaki ga motsi.
Ban gane sai na motsa ba, zan ga motsi kamar yaya?
Ke wallahi kamar ba gidajiya kike. Yanzu ran nan fa da ƙyar kika bi ni kika yadda muka je wurin fatin nan. Kuma ni yanzu ba na son yawo da ke saboda ba ki da wasu haɗaɗɗun dress.
To in ban da abun ki Zubi, ai ke kin san halin mijina. Kin san da Mustapha ba zai ɗinka min kaya ba sai bayan wata 3. Idan ina neman kuɗi a gurinsa, to sai mun kai ruwa da tsaki sannan zai bani.
To ai laifinki ne ƙawata. Duk macen da ta ce namiji uba ne, to za ta mata marainiya. Wa ya gaya miki yanzu ana dogara da abin da namiji yake bayarwa? Dole sai kin miƙe fa.
To Zubi, in ban dogara da mijina ba, da waye zan dogara? Shi kaɗai fa yake bani fa. Bani da sana'a, bana zuwa gurin aiki, bani da abin da nake saidawa. Ina zan samu kuɗi?
Ki dubi kanki fa ki ga yanda kike. Allah ya miki halitta mai kyau. Duk ɗa namijin da ya sa idonsa a kanki dole zai rikice. Ko me kike so, ɗa namiji zai miki darajar wannan halittar taki.
To, Zubi, ashe ke ma abubuwan da kike yi kenan kike samun kuɗi kike siya sutura masu tsada da irin gwalagwalan nan da nake gani a gurinki.
Ƙwarai kuwa, harka ai sai da 'yan dabaru. Su mazajen namu wa isan irin ɓarnar da suke tafkawa idan suka fita.
Gaskiya Zubi, ni fa ba zan iya wannan kabu-kabun nan naku ba gaskiya.
To ai ko komai sai dai kiga ana yi. Za ki ga muna ta fantamawan mu. To wai menene ma ke idan kin zo an yi harkan nan da ke? Eh? Kina da miji, ko ciki kika yi babu yadda za a iya fahimci komai a ciki.
Wannan shine an ce ga biki babu zanin ɗaura. Gani kuma da buƙatuna sun fi gashin kaina. Gashi kuma Mustapha ba zai min su ba. Ho Allah ne na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi.
To ni dai ƙawata ya rage naki. Idan kin yanke shawara, zan dawo sai na ji me za a yi a kai. Na wuce.
Majan ta wai.
Magana nake ma fa. Kawai daga na ce zani unguwa sai ka ce wata ƙaramar yarinya?
Zubi, wannan fice-ficen naki yayi yawa. Yayi yawa. Ya fita daga ka'ida. Wannan ba tsari ba ne, ba girma ba ne, ba mutunci ba ne. Yau ba kiya can, ba kiya nan, ba kiya nan, ba kiya nan. Wannan daraja ki ne na mata aure? A ce baki iya zama waje guda a gidan mijinki ba? Illa yau ki ce za ki je can, za ki je nan gobe? Wannan ba girmamawa ba ne, ba mutuncin aure ba ne wannan.
Dakata Anas, shin kana zargina ne akan ina yin wani abu wanda ba daidai ba? Ka tuna fa, ni matarka ce fa ta sunna.
Dan in gyara rayuwarki, in saita zamantakewar rayuwarki ne yasa nake gaya miki gaskiya da gaskiya, ba wai dan ina kinki ba. Saboda irin abubuwan da kike ne ya wuce gona da iri. Don haka ki sani, ni ba zargin ki nake ba. Domin idan har zan zarge ki, to babu zancen aure tsakanina da ke a wannan gidan. Don haka ya zama dole ko kina so ko ba kya so, ki ringa killace kanki a matsayin ki ta mata aure, ba wacce kike zaman kanki da kanki ba ko kuma kike zaman daturu. Ki fa sani ba fa a garin nan kike ba. Zirga-zirgar ki ta yawa har mutanen gari sun san ki ma fiye da ni, wanda aure ki ne daga wani gari na kawo ki nan garin. Maganganun da suke zuwa bayan kunne na sun yawa.
Haba Anas, ai yanzu idan har zaka daka ta mutane, to babu abin da zaka yi. Domin kuwa yanzu mutane ba abin da suka iya sai gulma da munafurci a gari.
Bari in gaya miki, babu maganar gulma a wannan maganar. Amma in ka iya tafi da lamarinka, duk gulman mutum bayan da za a iya hange ka ya ranga sa baki a kanka. Idan har ka iya takunka, wannan ba magana ba ce, gaskiya nake gaya miki. Kuma ki sani, ni ba na yin ƙwaina sai da zakara. Duk abin da zan yi sai na tabbatar da gaskiyar al'amari. Ina gaya miki ne ki canja irin yanayin takunki da tafiyar da al'amuranki. Kuma ina so ki sani, Allah ɗaya ne shi ya halicce mu da kaniyarki. Shi ya halicci duk wani ɗan adam da ke duniyar nan. Shi ya halicci duniyar kanta baki ɗaya. Ki ji tsoronsa kafin ki ji tsorona. Na san ni ba lalle ba ne ki tsorona, amma ki ji tsoronsa domin shi haɗan da ki.
Na san ka fi kowa sanin ko ni wace ce. Idan har baka yarda da ni ba, na san ba za ka taɓa auro ni ka killace ni a gidanka ba. Shin yanzu ma wai za ka rage min hanyar ka kai ni wurin dubiyan nan ko kuwa na wuce na tafi?
Shikenan. Ni yanzu ban da lokacin da zan iya tsayawa in ce zan rage miki hanya.
Saboda ina da abubuwa da yawa da suke gabana. In har za ki haƙuri ki bari in na dawo daga ofis in zo in kai ki, shikenan.
Gaskiya ba zan iya jiran ka ba, ka sa ni na ji kunyar wannan gidan dubiyan da zan je. Don haka kai tafiya ka, ni ma bari na je kawai. Zan iya jira.
Ina ita Humaira?
Wallahi sun tafi da ita da ƙawarta, sun tafi karɓo kuɗin dashi.
Wace ƙawata ta?
Wallahi tana zuwa, amma dai ni ban san ta ba.
Shikenan, je ki. To yarinyar nan tana rena mun hankali wallahi. Wani dashi. Wani dashi.
Kin san me? Ashe a da ni a duhu nake, a duhu ma a ƙarƙashin rijiya nake, ni ban sani ba. Ke yaushe rabon da kuɗi ya shiga akawunt ɗina? Tun ina budurwa in gaya miki. Wallahi.
Ato, da bakin zauna bakin cikin miji zai kashe ki ba? Mutumin nan fa tun safe idan ya fita sai dare. Ba shi da lokacin da zai biya miki buƙata. Ko yaushe kika kira mai matsalaki sai ya ce miki babu.
Ai wallahi tallahi in gaya miki jina nake kamar wata sabuwar amarya. Ke wannan mutumin ƙarshe ne in gaya miki. Kai?
Ato, ai yanzu ne zaki san daɗin duniya.
Kin san ƙarfe nawa ne? Ƙarfe 6 na makara ban je gida ba, kuma na tabbatar mutumin nan wallahi yanzu ya riga ni zuwa, gashi ban yi girki ba, ya zan yi?
Ki kwantar da hankalinki da Allah, sai ki ce mishi kina gidan anti ne kin dan tattaya ta ayyuka.
Kuma haka za a yi, bari in yi sauri in hau in tafi da Allah hau mashi in tafi. Sai na kira ki ke.
Daga ina kike? Tambaye ki nake, daga ina kike? Ka gaya mun.
Ya azancin daga ina nake? Shin ban faɗa ma ba inda za ni? Kafin na fita na sanar maka.
Ke Zubi, bara fan gaya miki. Kar nake kallon ki da waɗannan idanun nawa guda biyu. Ki kalle ni. Ni ba ƙaramin yaro ba ne da zaki ringa rena wa hankali.
To menene ya kawo maganan wayo kuma a cikin zamantakewa aure?
Dan Allah daga take ci. Wallahi tallahi ramin ƙarya ƙurarre ne. Kuma komai nisan jifa a jefa ƙasa zai faɗo.
A'a, sai wani karin magana kake iri-iri. Ka fito fili ka gaya min abin da yake ranka kawai.
Ai kin san abin da nake nufi. Ai kin sani. To ki sani in gaya miki. Ko rami zaki haƙa gaba dubu, komai daren daɗewa, wannan ramin da kika haƙa kika binne, wallahi wannan abin sai magana sai ta fito fili.
To yanzu na gano inda ka nufa. Kana nufin ina yin wani abu na cin amanar ka kenan? To ai sai ka faɗa min na gani.
Ni ban ce kin yi min wani abu ba. Amma ki sani fa, yanzu jama'a sun haƙura da kiwon dabba, mutum suke kiwo, kuma duk in na kai waɗannan namujiyar sun sa shi a kai.
Oke, yanzu na gano abin da kake nufi. Wato 'yan gulma da sa'idawa suna zuwa suna gaya ma ƙananan maganganu. Shine ka hau kai ka zauna?
To idan babu rami, menene ya kawo rami? Ni dai na gaya miki, sannu ba ta hana zuwa. In ba za ki daina ba, ni kuma ba zan gaji da jira ba. Sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi.
Wuya ce ta ture wa buzu naɗi. Bari ni ka ga in je in yi abin da yake gaba.
Ke, Zubi!
Zubi! Shikenan. Kin ga ina daga miki kafa, ina barin ki, kina yin duk irin al'amuran abubuwan da kika dama. To za ta zo ƙarshe. Ni na san irin abubuwan da nake dama ɗora ki nake. Ɗaya bayan ɗaya ina fahimtar abubuwan da suke faruwa. To yanzu na san abubuwan da zan ringa, na san abubuwan da zan ringa yi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wayyo Allah na kai. Na gaji wallahi.
Ina za ki je? Kin ga ki zauna. Na san cewa zaki je ki ɗora girki ko? To kawai ki haƙura, yadda kika je kika ciko cikinki a waje, ni ma haka na je restaurant na cika cikina.
Ban gane ba. Wai kai Mustapha, me kake nufi da ni?
Me nake nufi da ke? Ina kika ce min za ki je?
To ni ina na je in ba gidan anti ba? Gidan anti na je.
Gidan anti? Shine na je gidan antin ba kenan?
Au, na manta, sai da na biya gidan goggo. Sannan sai na je gidan anti. In baka yadda ba ma sai ka kira ta gaji.
Haka muka yi da ke cewa za ki je gidan goggo? Kuma a gidan goggon kika je kika shanta ki har ƙarfe 6, kika kai wannan lokacin har ƙarfe 6 baki dawo.
To ni wai ina na je ban da gidan inna da gidan goggo? Wai ko ka gani a wani waje ne?
Kinga, ni fa bana duba bana tsafi, amma jikina ya gaya min cewa kina rufata a cikin wani al'amarin. Amma ki sani komai daren daɗewa akwai ranar ƙin dillanci, ranar da duhu zai yayi haske bai bai.
Allah sa mu ga hasken alkhairi.
Idan hasken kika shuka ba.
To ni dai Allah ya sani kuma yana gani.
Ina jinki.
Ra'is, gaskiya gayan nan fa ya matsa min da yawa. Wallahi ya fara sami ido. Ya kamata mu canja wurin haɗuwa.
Haba Zobe, ke ma in banda abinki, ke kin san babu wani abu da ya isa ya raba ni da ke a rayuwa sai mutuwa. Ina son ki yadda kika san yadda uwa take son ɗanta. Kuma in banda abinki, ni babu wani wanda ya isa ya raba ni da ke, babu wani abin da ya isa ya raba ni da ke a rayuwata, ni babu shi.
Ra'is kenan, duk na san da haka. Ni fa mata aure ce. Ya kamata mu rinƙa sara muna duban bakin gatari. Yanzu duk ranar da asirin mu ya tonu, ina zan sa kaina kenan?
Ke ma in banda abinki, ya za ki bari asirin mu ya tono? Ai dole ne yanzu duk abin da za mu yi da ke a rayuwa a duniya, dole ne ki canja taku saboda mijinki. Kuma nan gun da muka saba gamuwa, sai mu canja wajen gamuwa, sai mu canja joint din da za mu koma. Hotel ɗin da muka saba zuwa, in kina ga za a gane mu, sai mu canja hotels, ga su nan da yawa. Kuma ke ma in banda abinki, duk lokacin da zaki fito, ba kawai sai ki dinga duba, kar ki zo direct, sai ki dinga kwana-kwana, ki ba saja, ki ga taya za ki kauce ta inda babu wani abu da zai je zo. Saboda ni na farko bai san ni ba, bai san waye ni ba. Dole ta jikinki ne zai iya sani na ta wuraren da muke zuwa ko ka ta wani abu. In ba haka ba ni babu wani abu da ya shiga tsakanin bare ko ya gane ni ko ya san ni.
Shikenan Ra'is, kada ka damu, ni fa mace ce. Na san da irin tuggu da makircin da zan yi, insha Allah ba zai gano mu ba.
Ni fa wallahi hankali na fara tashi. Na rantse da Allah Mustapha takura min yake. Kin ga duk inda na fitan ga miki hankali na a tashe yake kafin na dawo gida. Sai na dawo gida na ga bai ce ƙala ba, bai ce ufun ban gaya miki, sai in ji hankali na ya kwanta.
Humaira kenan. Ke wallahi ƙaramar ƙwaruwa ce. Ni da kin san irin tashin hankalin da nake fuskanta da ƙalubalen da nake ciki, da kin san naki wasa ne. Ni fa abokansa ne suke ɗauko gulma da munafunci suke zuwa suke faɗa mishi. To amma kin ga da yake na iya takuna, babu yanda za a yi a kama ni da laifi. Shi yasa ko kaɗan ma ni ban wani damu da wannan abun ba.
Haka ne, Zubi, amma ki sani fa masu iya magana suna cewa rana dubu ta ɓarawo, rana tak ta mai kaya. Kin ga? Ni fa ina gudun ɓacin rana.
To shikenan, yanzu sai ki haƙura da samun kuɗin da kika fara. Ke da bakin ki fa kike ce min kin tura da kuɗi ƙauye an siya miki ƙatuwar gona, ko kin manta?
Sannan kuma kin ce kin ba da kuɗi an siya miki dabbobi a ƙauye ana kiwo. Kuma duk da can ai baki da irin wa'annan abubuwan. Tunda kuke da shi, me ya taɓa tsinana miki?
A'a wallahi, babu abin da ya tsina nama. Kin ga auren nan da muke yi, zamantakewar auren mu man ga miki ba daɗi ne da shi ba. Sannan ga miki ba wani 'ya'ya ne da mu ba.
To kin ga kuwa ko mutuwa yayi gidan nan ba za ki taɓa cinye shi a tumuninki ba. Tunda yana da uwarsa da ubansa a duniya. Gara ki san yanda kika yi ki nemi na kanki tun kafin ki tsofe dama ta wuce ki.
Haka ne. Gaskiya ne ƙawata. Kin yi gaskiya. Shi yasa ina son ki domin kina da hangen nesa. Ina jin daɗin zama da ke.
Ai yanzu komai ɗan lissafi ne ƙawata. Tarawa da kwashewa.
Kalkuleta. Za mu tara.
Kar a ƙara shigo min da wannan rububin. Kar a ƙara shigo min da shi a sha a cikin wannan gidan, ba na rayu. Kar a ƙara shigo min da wannan madarar gidana. Kin sha sama da katan uku. Sama da katan uku a ɗan ƙanƙanin lokaci. Kar a ƙara kawo min.
To me kuma na yi min tsaki? Sai ka ce wata tsaka.
Zubi, ki fa san da cewa ina barin ki ne a bisa wasu dalilai fa. Yanzu ma shirin aka yi za a ƙara fita ne? Kullum ke kenan daga can sai can, sai ka ce wasu shafa kare.
To wai idan na zauna a gidan nan kwalam ni kaɗai, ya kake so na yi? So kake ƙwaƙwalwa ta ta taɓu? Da farko dai ka sani ba ni da ɗako jika a gidan nan. Ni kaɗai ce jal kamar mayya. Idan ka fita gidan nan tun safe sai dare kake dawowa. Yar wutan nefan nan da zan samu na yi kallo ba samuwa take yi ba. Ya zan yi da raina to? Ai dai ko maƙota za ka bar ni na shiga na ɗan rinƙa rage zafi ko?
Dan me yanzu ɗauko wannan socket ɗin generator nake so in bayar a gyara. Dan a ringa samun wuta ko da an ɗauke a kira a ringa tayar miki kina gani. Daga na bar ki kin je gidan maƙota. Daga gidan maƙotan gaba za ki ƙara ƙarawa, kuma babu wanda ya san inda kike zuwa, ballantana a ce ga wurin da kike, ballantana a ce ga abin da kike.
To ai kwa tunda kana bibiya ta, ya kamata ka san inda nake zuwa da waɗanda nake mu'amala da su.
Wa ya gaya miki ina bibiye ki? Wa ya gaya miki?
Har yaran da kake sawa suna bina, ina sane da su. Kana son ka bibiye ni ka ga me nake yi. Ni fa gaskiya wannan sa idon da kake min ya fara min yawa wallahi. So kake lalle lalle sai ka gano laifina? Ai da ina cin amanar ka, da tuntuni asirina ya daɗe da tonuwa.
Zubi, Zubi. Ki sani da cewa ni babu wasu yara da na sa wai dan su ringa bibiyar rayuwarki. Kin sa abun ne a cikin zuciyarki, kuma akwai alamar rashin gaskiya tattare da ke, shi yasa kike tunanin haka.
Ato, kai dai malami ne ba jahili ba, kuma sannan cewa aka yi zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Ka bi dai a hankali idan har ba so kake ga ɓata zaman auren mu ba. Jita-jita dai a wajen mata aka san shi ba a wajen maza ba. Kai kuma na fahimci yanzu ka ɗauke shi ka sa a ranka, ya ka dage sai ka gano laifina a gidan nan.
Ki sani ba wai haka ba ne, ni ina yi ne iya gaskiya ta don in tabbatar miki da cewa ina ƙaunar ki, ba ƙiyayya ce tsakanina da ke ba, don in gyara tarbiyyar ki ne da rayuwarki, ba dan ina kike.
Wai shin Humaira, tun ɗazun ne kike kwance ke ta baccin sai yanzu kika farka?
Wallahi bacci na ne na more saboda na gaji likis in gaya maka.
Aikin me kika yi da zaki ce kin gaji ligis?
A gaban ka fa da sassafe na je asibiti. Daga asibiti kuma na wuce gidan biki. Ka san da na je gidan biki ma in gaya maka mu ne muka yi girkin abincin biki. Ka san duk wanda ya girkin abincin gidan biki ai dole ya gaji.
Humaira, gabaki ɗaya rayuwarki ta canja. Na rasa me yasa rayuwarki ta canja haka.
Ban gane rayuwata ta canza ba. Akwai abin da na yi maka ne?
Humaira, ki tsaya ki tunani mana. Lokacin da na auro ki kina amarya ba haka kike ba.
Sweetheart. Sweetheart. Tashi. Ayo Allah. Baccin ne haka? Kaga dai yanzu dai ka tashi daga baccin nan, gashi na sa maka ruwan ban aiki, ruwa mai dumi, duk abin da kake buƙata na riga na sa maka a toilet. Sannan kuma na gama mana kayan karin kamallon mu. Tashi.
Ai wallahi yanzu da ke ganin baccin nan ne ma gaba ɗaya bai ishe ni ba. Kamar ma ni kan je aikin nan.
Me yasa?
Haba, ki duba ki ga yadda yake mana. Kin tashi da safe kin shirya mana breakfast, kin kai ruwan wanka, yadda kike ririta ni a cikin gidan nan kamar wani jariri.
To ai duk abubuwan da nake maka, ai a cikin ibadan aure ne nake. Duk mace ta gari tana so ta kyautata wa mijinta, ta yi masa biyayya, ta yi masa duk abubuwan da yake so. Abin da ka ce shi zan yi, abin da ka ce in bari shi zan bari. Kuma na yi maka alkawari in Allah da ba zan saba maka ba har zaman rayuwarmu.
To na ji daɗin wannan abin, na gode sosai, Allah ya miki albarka.
To amin, na gode. Mu je.
Sweetie.
Yawwa, sannu da zuwa.
Wai dakata ma dai tukuna, wai shin tambaye ki. Wai ke ba kya gajiya da yin abu guda ɗaya ne?
Na ji.
Yau kin ga watan mu 3 kenan da aure. Amma kullum a cikin gidan nan baki da aiki daga goge-goge, share-share, girki, menene. Tun da nake ni dai ban taɓa jin kin ce min za ki fita unguwa. Wannan abin baya damun ki?
Ai wallahi ina jin daɗin zaman gidan nan nawa. Kuma sweetheart, ai gidan miji shine benen da mata za ta fara takawa zuwa shiga aljanna. Kuma an ce mace mai leƙe ko kuma mai fita ba da izinin mijinta ba, to idan ba ta yi hankali ba, shi zai jawo ta zuwa wuta.
Haka ne wallahi. Wato gaskiya da a ce mazaje sun samu mata irin ki, wallahi da sun more.
Haka ne. Ai ina jin daɗin zamana ni kaɗai. Idan baka nan har addu'a nake Ubangiji Allah kar ya kamo wata ƙawan da za ta ɗaga min hankali a cikin gida.
A to in banda abinki sweetheart, ai ke kanki da kike nan a zaune shi ɗan tsoron ki yake ji. Domin ko da yaushe na ganki a cikin karatun Alƙur'ani kike. Kin ga kina karatun Alƙur'ani, ayoyi masu ƙarfi da ke karanta ko wallahi sheɗan da danginsa wallahi ba su kusance ki ba.
To Ubangiji Allah ya mana katangan tsari da su.
Amin amin.
Ta yanzu da sweetheart ya kamata me za ka ci yanzu? Gaya min.
Yanzu dai a bani ruwa mai sanyi in sha tukunna.
Gaskiya ne. Rayuwata ta canza. Rayuwata ta da da ta yanzu daban ne. Amma kai ne silar canza ta. Domin ba ka ba ni kulawar da ta dace da ni.
Wace irin kulawa kike so na baki? Alhalin ban tauye miki duk wani haƙƙinki na aure ba.
A ganinka ba? Haka ne. Ban rasa ci, ban rasa sha ba. Amma kuma ba na jin daɗin zaman gidan nan. Saboda ba na samun waɗansu abubuwa na jin daɗin rayuwa. Hatta ma zamantakewa ta aure. Idan kana son ka ga canji, to dole kai ma ya kamata ka canza.
Wai kai me ya faru?
Haba Rais. Ka san cewa mijin matan nan yana dawowa da rana shine ka tura ni?
Ban gane mijin matan na da ba. Kaman ya yana dawowa?
To muna kwance a kan gado na tuɓe rigata kawai muka ji sallama. Na tashi na ɓuya a bayan ƙofa, yana shigowa na hankaɗe shi na fita na gudu. Ka kuwa na tsallake rijiya da baya kenan.
Wai nufin ka mai gidan ne ya dawo?
Kwarai da gaske. Haka aka biyo ni ana min ihun kwarto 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 da ƙyar na sha. Ka kuwa da an kama na na sha ɗan banzan wahala, wataƙila ma a kashe ni.
To kai ma in banda abinka, yaya za a yi na san mutumin nan yana dawa zan tura ka? A wace hujja ce? Mai gidan nan fa direba ne kuma baya dawa. Yau ma wallahi akasi akai, wallahi ya dawo, amma baya dawa.
Kai, ni fa wallahi gaskiya na haƙura, na daina wannan harka.
To kai yanzu in banda abinka shikenan da kayin wannan abin shikenan sai ka ce wannan harka shikenan ka daina yi?
Allah na haƙura, wallahi na daina yi.
To ni ban daina ba, dan ni yanzu ma na fara. Ni wannan abin shi to yanzu in banda abinka yanzu yar fulanin nan shikenan sai ka rabu da ita. Me kyau ce fa?
Na haƙura da ita. Allah na haƙura.
Ka haƙura?
Eh wallahi.
A ni ban haƙura ba.
To shikenan.
Wallahi ban haƙura ba. Dan ni yanzu ma wallahi na fara yi.
Wato Sadiq, wallahi da ma baka zo ba da ni har gida zan je in same ka. Ai baka sani ba. Kaga dai still akan shawaran da ka bani? Idan kaga yanda nake bibiyar Zubi, abin zai dore ma kai. Duk hanyoyin da ta bi su nake bi yanzu, duk abubuwan da ka gaya min nan su nake bi. In ta shiga nan ta faɗa nan, in bi ta nan, in bi ta nan, in faɗa nan. Amma ni har yanzu na kasa kama ta da wata hujja ƙwaya ɗaya. Yanzu jiya da ta fita na ringa binta, ta shiga nan ta bi nan a hankali, ina binta a hankali, ina binta, ƙoƙari na in ga wai shin ina za ta faɗa, kuma sai na bata tazara kamar ta aƙalla ƙasar zai kai kamar kusan rabin kilomita 1, amma ina hangota saboda na san irin kalar kayan ta saka. A hankali nake ta binta, ka gane? To amma ni illar har yanzu na kasa kama ta da wani hujja ƙwaya ɗaya ƙaƙƙarfa wanda zai tabbatar min da cewa Zubi tana aikatar da wasu abubuwa wanda bai dace ba, wanda zai zama min evidence.
Anas, Zubi ta wuce duk yadda kake tsato. Zubi intelligent ce.
Allah.
Allah wallahi sai ka yi da gaske za ka iya kama Zubi da hankali. To wai ma ni abin da nake so in tambaye ka.
Eh.
Da ka bi ta ɗin, wai ina kaga ta shiga?
Yawwa. Da na bi ta ta tafi. Kwatsam sai na ɗan tsaya akan wani loko. Ina kallanta sai ta faɗa gidan wani malam mai carbi.
Okay.
Nan wajen gangare.
Naji.
Gidan wani malam mai carbi.
Naji.
Da na tashi sai na tsaya a baya. Sai na zurfafa bincike na akan gidan. Shin me ma ake a gidan? Na san dai gidan gidan malami ne. Amma me ake yi? Sai aka tabbatar min da cewa matar gidan ce take koyar da matan aure karatu. Don haka sai na zama relax. Sai na ci bara gani in tabbatar da haka. To har bayan awa 1 zuwa 2 3 sannan sai ta fito. Sai suka fara fitowa, suka fara fitowa. To sai na sauri ni kuma sai na ɓace. Sai na bar wajen.
To abin da nake so da kai, ni ma na san wannan gidan tabbas gidan malami ne kuma matarsa tana koyar da matan aure, amma ba ka tunanin cewa ta fahimci kana biye da ita shi yasa kawai ta shiga wannan gidan domin ta bagarar da kai?
Biri fa zai iya yin kama da mutum, saboda ni abin ya ɗaure min kai. Dan bayan ta dawo gida ina tare da ita, na anshi jakarta na zazzage gaba ki ɗaya, babu abin da yake ciki daga kayan man shafawa sai jan baki sai mai sai hoda sai ɗan turare sai irin shawa ɗin nan, ka gane, sai ₦200. Ban ga ahalari ƙwaya ɗaya ko wani littafi zai tabbatar mu da cewa makaranta ta je ba.
Zubi intelligent mace ce, tana da basira. Ni abin da yasa ba na son dinga gama wasu maganganun saboda magana ce ta aure, shi aure an fi so ka gyara shi.
No, gaskiya ai kake gaya mun abokina, ai ba laifi ba ne, ai gaskiya ce. Ai gaskiya ce, ni bana against ɗinka. Gaskiya kake gaya mun.
To saboda haka dai sai ka san abin da za ka yi akai. Allah dai ya tabbatar da abin da ya
Ba za mu fasa bi ba zan fasa bibiyar ta ba. Idan kere na yau, zabo na yau, wata ran za a haɗe kaf.
Dole ƙwararre Gaskiya ne.
kuma ramin ƙarya ƙwararre ne. Dole wata ran sai ka kama mutum.
To Allah ya zaba abin da ya Ni zan wuce.
Ba matsala abokina. Sai na shigo.
Eh, sai ka shigo.
Na gode.
Salamu alaikum.
Alaikum alaikum salam.
Sannun ku Hajiya.
Yawa sannu. To sannu.
Yawa sannu.
Bilki.
Na'am Hajiya.
Da Allah idan kika gama wanke-wanke, da Allah ki shiga ɗakin Mustapha ki share shi, ki wanke masa toilet. Ina so in ga ɗakin nan tsaf-tsaf.
Saboda wallahi a gaje nake, ni ba zan iya yin aikin komai ba yau.
To Hajiya, ai wanke-wanken ne da yawa.
Ko magariba za ki kai baki gama ba, idan kin gama ki shiga ɗakin Mustapha ki share ki wanke masa toilet.
To ba laifi Hajiya.
Gaskiya ƙawata kina ganganci. Ya zaki bar kamar wannan yarinyar tana shiga miki ɗakin miji tana gyara shi?
Haka ne, amma wallahi namijina ba kowane takalmi yake shinshina ba. Ke da ki bar shi da masifa da bala'i da kishi irin nashi. Kin ga yanzu irin faɗan nan da muke da shi? To wallahi in gaya miki Zubi, babu wanda yake zargi sai kai. Tunaninsa kawai zuwanki gidan nan kina so ki tarwatsa masa gida ne.
Ba a nan take ba. Kin san namiji ba shi da tabbas kamar yadda mu ma ba mu da tabbas.
Ai na ga alama hakan ya fi. Ya zancen sabon alhajin nan da kika yi min bayaninsa? Kin san wannan fa na gama na tattara na tattarewa na kwashe na kwashewa, yanzu ba shi da wani amfani.
Ai dama na san za a rina. Shi yasa kika ga kwata-kwata ba na yadda na zo gidan nan a lokacin da yake nan. Tuntuni na fuskanci cewa bai yadda da ni ba. Oh, wallahi maza da sa ido suke. Sun fi mata iya gulma. Anya kuwa ba zan daina zuwa gidan nan naki ba, sai dai mu rinƙa yin waya muna haɗuwa a waje.
Oh, lashe moni, me kike ci na baka yake zuba? Tura min account ɗinki yanzu zaki je tiriris. Ai ni da ke maja ne babu rabuwa.
Kai sa na ji daɗi.
Eh, za ki ji daɗi mana tunda an yi zancen kuɗi.
Amin wa alaikum salam. Ba na jakaki.
Jakata kuma?
Ba na jakaki.
Munafukan naka ne suka ce ma wani abu kuma a kaina? Ko ce ma suka ina shaye-shaye ko ina bin maza suna bani kuɗi, shine ka ɗauki jakar kake zazzage min ita a ƙasa kake tona mata asiri.
Ya aka yi kika shiga makarantar matan aure ba tare da kin gaya min ba, ko kina da wani mijin a waje ne bayan ni?
Au, neman ilimin ma laifi ne? Karatu ne ake yin shi na awa ɗaya jal, shine kuma abin magana a kai? Ya aka yi ma kasancewa na shiga makaranta?
Shikenan. Ya wuce. Yanzu ki shiga ki dafa min abinci. Yunwa nake ji. Sannan bana son wannan suturar da kike sakawa ki ranga fita da ita ana ganin tsiraicin ki. Bana so. Ki ringa sa abu mai kauri wanda zaki rufe cikin ki sosai. Bana so.
Gaskiya bana jin daɗin irin wannan abin da kake min. Bana jin daɗi.
Wai baby dala, ina so da ma zan tambaye ki wani.
Tambaye ni sweetheart, gani a gabanka.
Na ga kin canja waya. Kuma ɗaki na ga kin canja su zannuwan gado, kin yi abubuwa da yawa. A ina kika samu kuɗi?
Kai sweetheart. Akwai ka da bin ƙididdiga da tuhuma. Kuɗin adashi na ɗauka, shi yasa ka ga na yi canjin waya da kuma na siya zannuwan gado.
Adashi?
Eh.
To ina kike samun kuɗin da kike zuba adashi?
Kai. Cikin kuɗin cefanen nan da kake bani, shi nake ɗan ragewa. Ka san zubin wata-wata ne shi yasa.
Kai. Ni dai ina da ja. Kuɗin cefanen kwata-kwata nawa yake da zaki ce zaki zuban adashi da shi?
Sweetheart ɗin banda abunka, ai mu mata akwai dabara. Akwai tattali. Kuma gashi ina mana cefane enough, amma a haka nake ragewa na haɗa kuma sannan sai na aika gidan adashi. Kai sweetheart, ko dai zargina kake, idan zargina kake ka fito fili ka gaya min gaskiya. Menene a ranka?
A'a, ni ba na zargin ki. Ai ba kyau mutum ya dinga zargin matarsa. Ba zargin ki nake ba, abin ne da ya bani mamaki.
To, ni kuma ni ba na son irin wannan tambayan. Ehe, ba kyau wallahi ko addinin musulunci. Ai Allah na.
Umaira?
Na'am.
Wai kin san mazan yanzu da shegen ƙwaƙwafi suke? Wai har ya fara sawa ana bin jakata ana dubawa, yana sawa ana bi na duk inda zan je?
Ke kin san kuwa abu matsalar tamun gaya miki anko ne? Kin ga abin da Mustapha yake, kin ga binciken da Mustapha yake min? Idan na samu kuɗi, a ina na samu? Idan na canza abu, a ina na samu kuɗi na siya?
To ai kuwa sun gamu da matan zamani, domin karen bana shi ke maganin zoman bana.
Kuma duk sa idonsu da baƙin cikinsu, wallahi ba za su taɓa kama mu da wannan laifin ba. Ki sani fa, ba su fi mu iya taku ba da ƙulla tugu.
A'a Zubi. Kin ga duk mutumin da yake da gaskiya, to wallahi wata rana Allah zai ba shi nasara a kanka, asirinka zai tono. Ni fa in gaya miki, gwara ma mu tuba wallahi tun wuri mu daina wa'annan abubuwa.
Haba Humaira, har yaushe kika fara harkan nan? Me kika samu a cikinta? To bari ki ji in gaya miki. Ko ni nan da na mallaki gidaje uku, ban fara tunanin na aji harkan nan ba. So nake na tara kuɗaɗe masu nauyin gaske, wanda nan gaba ko aure na ne ya mutu, zan iya fara international business.
Oh! Allahu akbar. Dan adam da shegin buri yake. Ke yanzu har kin fara tunanin zaki international business? Yi? To bari ki jin gaya miki Zubi, ni wallahi tallahi in gaya miki, ni kwanan nan zan aje mukamai na in tuba, dan wallahi dan adam bai san lokacin da zai mutu ba. Yanzu in muka mutu a cikin wannan harkan, ina kike tunanin za mu je? Ai gwara mu tuba tun wuri, tun kafin lokaci ya ƙure mana.
Ashe duk hure miki kunnen da ne na banza ne ban sani ba? Anya kuwa Mustapha bai fara ɗura miki rubutu kina sha ba?
A'a, ni babu wani rubutun da yake bani. Ni kawai zuciyata dan shi ne da ita. Ke kuwa taki ta riga ta bushe ƙaƙau.
Sai ki fara da ganin bugun Abuja da daloli tukunna.
Ai wallahi tallahi ko bugun Amerika zan gani. Ni zuciyata ta riga ta karaya, in gaya miki tuba zan yi tafi, astaghfirullah.
Wurin je ki kira mu Humaira nan.
Yayin labai har yanzu bata dawo ba.
Bata dawo ba. Gidan anti fa ta ce kawai za ta je. Shi ne har yanzu wannan yamman bata dawo ba?
Wallahi har yanzu bata dawo ba.
Ki ce ma ko abinci baya gidan ba.
Wallahi. Ko ni ma da ina jin yunwa, biredi na Kasimu na sha ruwa.
Kin gama aikin ki na yau?
Eh, na gama.
To shikenan, ki je ki tafi gida sai gobe.
To yallaɓai, sai da safe.
To, ni a nan za mu rabu. Ki wuce wancan hotel ɗin, idan kika shiga ɗaki mai lamba 21 ki ƙwanƙwasa, yana ciki. Zai fito. Sai ya shiga da ke.
Na ji amma dakata Zubi. Kin tabbatar mutumin nan gwaska ne, ba yaudara ta zai yi ba?
Haba, baki da matsala, hannuna ne, ni na riga na san shi, ba zan haɗa ki da wanda zai ba da matsala ba.
Ni fa kin san me, tun kafin a fara wata harka na fi so in ji alert mai fasa waya.
Ai kwa zai dararratsa ta, domin kwa ba kaɗan za ki ji ba alert ɗin.
To.
Ki je kawai. Saura kuma in an ji alert ɗin ni a saɓa min alƙawari.
Haba Zubi baby, ai kin san halina. Kin san ni ba zan miki haka ba. Kin san me? Ni wallahi wannan game ɗin nan man gaya miki, idan na buga ta ƙarshen game ɗina kenan. Na riga na samu kuɗi na kuma na tuba.
Haka dai kika ce, ai su kuɗi daga sanda ka fara samun su sannan suke ma zaƙi a jiki. Kawai dai ki je, sai mun haɗu, ni dai ina jiran ki, baki da matsala insha Allah.
To shikenan, sai na kira ki a waya.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Wai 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 wai. Assalamu alaikum. Ya haƙuri, wallahi na san na daɗe.
Ke?
Na'am.
Wace ƙauye ce ta zo ta ɗauke ki kwafta da ke daga cikin gidan nan?
Wallahi Amina ce fa 'yar makwabta. Ta raka ni gidan mai adashin jin karɓa kuɗi na. Wallahi da muka je mabata nan sai da na yi ta zama na yi ta zama bata zo ba. Da ta zo mata ce min wai ai kuɗin ba a gama haɗa shi ba, wai sai jibi ko gata. Shi yasa na taso na taho. Ya haƙuri, na san na yi laifi.
Mu ga wayarki.
Eh?
Mu ga wayarki.
To.
Me yasa kika goge call logs ɗinki ne yau?
Ni babu abin da na goge. Ni da yau ba a kira ni ba, ban kuma kira ba, ko text a wayata bai shiga ba.
Kina fa raina min hankali fa, ki guji ranar da zan kama ki da laifi dumu-dumu.
Kai kullum burinka babu abin da ya wuce ka ce zaka kama ni da laifi dumu-dumu. Kai kuma ta yaya zan kama ka? Wallahi tallahi Mustapha, ka daina abin da kake. Kullum kai ba daga ƙididdiga sai zargi sai tuhuma. Wallahi babu kyau, haramun ne zargi. An ce wala tajassasu.
Na baki dama ki je ki yi duk binciken da zaki yi a kaina, ki je ki bincika. Ai shi dama mara gaskiya ko a teku sai yayi gumi.
To, ni dai a shawarar da nake baka shine dan Allah dan Annabi ka daina barin zargi ya shiga tsakanina ne da kai a cikin aurenmu. Wallahi tallahi zargi yana lalata aure. Ni dai ina baka shawara ka daina, kai mijina ne, na yarda da kai 100%.
Yawwa, baby.
To, sweetheart, har ka shirya?
Na shirya. Amma dai ina fata dai ba za ki fita ba ko?
A'a, ba inda zani. Kai ma ina fatan ba za ka daɗe ba ko? Za ka dawo gida.
A ba zan daɗe ba, ba zan wuce magariba zuwa sallar isha ba.
To Allah ya yarda. Da Allah in za ka taho ka taho min da kuturwa ta kan titi. Yau wallahi kwaɗayi nake ji, ina so in yi brush.
Ke ko? Na fuskanci fa tun lokacin da kika fara yin adashin nan fa kin koyi kwaɗayi. To yanzu dai ni dai kin ga bani da kuɗi tun da wata ya nisa.
To shikenan, ba damuwa.
Sai na dawo dai.
To Allah ya kiyaye hanya. A dawo lafiya. Ce maka ka yi ni ka ajiye ni mai gadi ne a cikin gidan? Ai kana tafiya. Ina banka da gas. Wallahi ba ni da kuɗin kaza. To ni na fi ƙarfin kaza guda ɗaya.
Ka san kwata-kwata da ba na son warin sigari, amma zama da kai ƙarfi da yaji ka sa ni haka nan nake ta haɗiya. Ba yanda zan yi saboda ina bala'in ƙaunar ka wallahi.
Ah, zan
Hello, ina jin ku. Hello, ina gida wallahi. Sai dai ka bani kamar awa ɗaya saboda ina wani ɗan aiki ne. Idan na gama tukunna zan fito. A'a, ba su da wani yawa. To shi kenan minti 30 ɗin, bara na yi sauri na gama. A ba damuwa, a cikin minti 30 insha Allahu zan kammala. To sai na zo, aha. Okay.
Bari zuba miki lemu mai sanyi ki fara sha tukunna. Na sakin ɗibo rana.
Da rana kam garin ba sosai ba amma.
Da kike da mota mai AC. Mm.
Ni kam ina 'yar aikin ki yau na ga ban ga zirga-zirgar ta a nan gidan ba.
Wallahi na aike ta kasuwa ta yi min cefane. Yau ina da special girki. Na san ke maza ki jira ki ci ko?
Ni?
Ban gane ba ke.
Ai ba zan iya jiran wannan girkin naki ba, saboda yau ina da appointment mai ƙarfi.
To. Ya ƙawata. Ki ce yau babban kifi kika kawo.
Ƙwarai kuwa. Zauna kallon ruwa kwaɗo ya yi miki ƙafa. Bara in nuna miki abin da aka tura min account ɗina.
To. Kada mu gani. Wannan kuma waye ya baki wannan kuɗin Zubi?
Wannan Ra'is ɗin ne.
Eh.
Don wannan ma kaɗan ne daga ciki.
To.
Idan aka haɗu zai cika min sauran. Shi ne ai nake ta cewa zan haɗa ki da abokinsa. Kuma na san idan na haɗa ki da abokin shi ma, shi har mota ma zai iya siya miki.
Rufa niki saya ne. Ai in gaya miki sai da a yi min asirrance a tura min ta account. Mustapha ya gani da kuɗin nan ba sai ya kashe ni ba mursar lahira. Kin san dai adashin nan da nake masa ƙarya, kin san adashi da ba za a bani 500,000 ba ko kuma fiye da haka.
Ato, shawara dai tare ga mai shiga rijiya. Idan kin ga za ki iya wannan harka, sai mu waya da ke zuwa jibi.
Gaskiya ina son buga harkar nan, amma fa kar in ce in buga bom ya tashi da ni.
Ki da Allah gafara can. Dan baki taɓa yin harkar ba ne kike ta faɗuwar gaba. Amma da kin yi sau ɗaya, na san za ki so ki ƙara.
To. 500,000.
Ni dai zan wuce. Sai na ji ki jibi.
Ba ki tsaki ci abinci ba? A ko da yake isa wuri je ki kawo
A to wannan abin kar ya kubce min.
500,000. 500,000. Ni. A'a.
Ƙawata ni sauri nake yi. Zan je gadin saboda Ra'is yana can yana jira na.
To. To yanzu da Allah tsaya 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 ki bani bayani. Ya zancen sabon alhaji na ya kuka yi da shi?
Ƙwarai kuwa mun yi magana da shi ya ce min zai tura miki miliyan 3 ta cikin akawunt ɗinki amma fa kwana za a yi.
Gawata miliyan 3. Kai! Ai an gama tawa. An gaya miki gobe da safe. Garan nan nawa yana fita. In gaya miki zan kira ki a waya. Sai mu haɗu inda muka saba haɗuwa. Tab, kwana mai sauƙi. Miliyan 3 wasa ne.
Ya tabbata ruwa baya tsami banza. Dan na ji abin da kuka faɗa. Ke, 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 Zubi Allah ya tsine miki albarka. Ubangiji Allah ya tarwatsa ki ya tona miki asirinki. Ke kuma da ke cewa da ni gara ne ni, na yadda tabbas ni gara ne saboda na zauna da karuwa a cikin gidana ban sani ba. Zuwa zaki yanzu ki haɗa kayanki ki tafi guest house ɗin alhajin ba sai gari ya waye ba. Amma ki sani cewa daga yau zamana ni da ke a cikin gidan nan ya kare, na sake ki saki uku. Kuma ki sani sai mun yi shari'a da ke a gaban alkali, sai mun yi shari'a da ke. Ke kuma ina zaman zamana a cikin gidana da matata lafiya kika zo kika tarwatsa min farin ciki da ni da iyalina a cikin gidan nan. To wallahi barki jin ga miki ke ma ban ga amfanin ki ba gaba ɗayan ki a turan. Ke ma yanzu abin da nake so da ke, ki je ki tarkata kayan ki ki fita ki bar min gidan nan. Na sake ki, na sake ki. Tashi. Tashi, tashi ki je. Ki bar min gidan.
Wai me faru ne?
Wallahi in gaya maka, gidan Humaira na je na zauna ina haɗa mata babban runs da wani babban alhaji. Kawai mutumin nan ya zo ya dinga lodata, banda na ƙwace da ƙyar, wallahi da na san sai ya ji min ciwo. Shine da hankali na ya biya tashi wallahi. Au, dariya ma kake mun?
To ke in banda abinki, sai me? Sai me dan ya zo ya kama ku? Karkari bai sake ta. Kuma matan nan ma fa in ya sake ta wajen mu za ta dawo, kuma in ta da nan gun ba wai wani abin za a yi ba, ɗorawa fa za a yi da kafa inda aka tsaya fa.
Ra'is kenan, wato babu alaman nadama ma a tare da mu. Ni fa abin nan gaskiya ya fara bani tsoro. Ya kamata mu ritaya a cikin al'amuran nan fa.
Ke da Allah kake ne muke kake da Allah me ya kan?
Ai ba yanda za a yi hankalin ki. Ba yanda za a yi hankalin ki kwanta zauna. Ba yanda za a yi hankalin ki kwanta. Na tabbata ya tabbata. Ya tabbata. Ya tabbata. Me zaki ce? Ba abin da zaki ce mun, munafuka, annamimiya, algunguma, maci amana. Allah ya yato na asirinki, Allah ya kama ki. Kin zaci duk abin da kike yi ban sani ba? To dama ina ɓoyewa saboda wasu dalilai. Abokina gashi duk ba abin da baya gaya min. Na ƙi yadda, yau gashi Allah ya tabbatar da gaskiyar al'amari. Dama na ce duk daren daɗewa, duk nisan jifa, wata ran sai ya faɗo ƙasa. Yau gashi Allah ya tona asirinki, asirinki ya bayyana. Maci amana, mai yaudariya. Duk kyautata da na miki, na baki ci, na baki sutura, na baki wajen kwana mai kyau, na kyautata miki, amma duk baki ga wannan ba, sai kin zo kin ha'ince ni, kin cuce ni. Allah ya isa tsakanina da ki. Kuma wallahi ban taɓa zaton Zubi ke zaki yi min haka ba. Me Allah ya hane ni da shi wanda ban miki ba? Ko kuma a'a ne mummuna ne, ko ban da ƙarfin da zan miki wani abu na rayuwa? A'a, bariki kika sa a gaban ki, to shikenan. Abin da kika yi in daidai ne Allah na ganin ki, in kuma ba daidai ba ne ke da Allah zaki gani. Ki sani wannan rayuwar da kika ɗauko, dama na gaya miki ba za ta zama alheri ba, duk rintsi wata rana zaki gane kuranki, zaki zo hannu. To yau gashi ta tabbata, duk gurin da kike kin zo kin zauna da wani katon banza, katon wofi wanda ba mijinki ba, yana busa miki sigari. Wannan ba abun kunya ba ne, wannan wulakanci ne. Ki wulaƙanta ni, ki wulaƙanta zuri'ata da rayuwata. To alhamdulillah, daga yau ki sani, daga yau ni a matsayina na wanda nake auren ki, na sake ki.
Ka sake ni?
Na sake ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na sake ki. Ni ba ni kika cuta ba, kanki kika cuta. Kuma ki sani daga nan ba za ki koma gidana ba. Wallahi station za mu wuce da ke. Hukunci, hukuma ita san hukuncin da ta ɗauka kanki. Wannan abokina ne. Ranka da ya kamata ka gabatar da kanka a gaban a wajen su don ya san waye kai.
Sunana Inspector Sadiq.
Yawwa. Saboda haka ke na sake ki, kai kuma a matsayinka na mayaudari, maha'inci, wanda Allah Ubangiji ya baka kamala da girma, wanda zaka iya zuwa ka nemi naka na kanka, ka auri matar da ka ga dama, ka zauna ta a gidanta, baka yi haka ba, ka zo kana bibiyan matan wasu. To yau ka sani ni ba zan haƙura ba, sai hukunci ya tabbata tsakanina da kai. Idan ni ne mai
Wannan aikinmu ne, kwantar da hankalinka. A matsayinmu na hukuma dole ne yanzu in kama kan tafi da kai.
Gaskiya ne.
Kai ka aje in rubuta statement a kanka, daga nan a kai ka kotu, hukunci da ya kama a kanka a yanke maka.
Ai ranka ya daɗe, wannan ba zama za a yi ba. Kamata yi.